Salam, sunana Kalihu Muhammadu, ni ma'aikaci ne, ina da aure. Don Allah malam a fassara min wannan mafarkin nawa. Na yi mafarkin na saki matata. Tashi lafiya. Malam, kaji wannan shi kuma mafarkinsa.
To shi sakin mace, mutum ya mafalki yana da mata ya sake ta, ko kuma mace tana da miji ta mafalkin an sake ta.
Na'am.
Abin da za a lura da shi halayyar da mutum yake ciki ga wannan lokaci.
Na'am.
Idan ya kasance yana cikin tsananin matsuwa da abin da ya shahi talauci ko wani abu makamancin wannan, to samun kuren wa wannan abin ne gare shi.
Na'am. Sai wannan take cewa salam, Allah gafarta malam, sunana Aisha, ni mata aure ce, ina da ɗaya kuma ina karantarwa, kuma ni a nan jihar Sokoto nake. Na yi mafarkin ɗan yayata yana ce min, yana gaya min in karanta ya hayyu ya ƙayyu, kuma yana sanye da fararen kaya. Ce na gode ku, ta ce na gode ku, tashi lafiya. Kaji mafarkin wannan bai alama.
To ita mafalkinta ya nuna kawai tana da wata buƙata ne.
Na'am.
Kuma shi ya hayu ya kayyum yana cikin sunaye waɗanda ake a kyautata zaton cewa waɗannan sunayen suna cikin sunayen da ake kiran Allah da su a roƙe shi ya biya buƙata, kamar wada suka tuzgo cikin Ayatul Kursi wadda an ce cikinta akwai Ismullahi azam, wasu ta kan cewa Allahu ne, wasu ka ce hayyun qayyumun ne.
Na'am. Na'am.
To dai ya nuna cewa in tana da wata buƙata, to ta lazimci roƙon Allah, ta yi tawassuli da waɗannan sunaye, to insha Allah sai ta samu biyan buƙata.
Na'am. Na'am. Wannan take cewa salam, Allah gafarta malam, na yi mafarkin an bani zobe yana kyalli, kuma ni matar aure ce. Ta ce tana son a fassara mata wannan mafarkin nata malam.
To ita mata aure wadda take ta yi mafalki an bata zobe mai kyau, to insha Allahu za ta haihi ɗa namiji, za ta samu ciki ta haihi ɗa namiji.
Na'am. Na'am.
Idan ko ba ta da aure ta yi mafalkin gashi an bata zobe, shi ko aure ne za ta yi.
Na'am.
Kuma ta hanyar da za a iya gano wani irin mutum ne za ta aure, za a dibi zoben wani iri ne.
Na'am.
In na zinari ne, an san wanda za ta aure, in azurfa ce, in karhe na ma an san kowane irin mutum ne.
Na'am. Wannan yake cewa salam, Allah gafarta ma, na yi mafarkin haƙorana suna zubowa a hannuna, kuma ni matar aure ce. Ce fana da Allah tana son a fassara mata wannan mafarkin nata.
To shi zuba haƙora yana da huskoki da yawa. Idan mutum ya mafalkin duka haƙoransa sun zube, to yana nuna wani lokaci cewa mutumin nan zai yi tsawon rai har ya ga a kaiwa lokacin da duk wanda a tsara ne ya rasu shi aka bari.
Na'am.
Lokaci yana nuna samun zuri'a ne ga wannan wanda ya mafalkin ta yi yawa. To ita dai mafalkinta yana nuna cewa insha Allahu cikin tsatsonta za a samu zuri'a mai yawa.
Na'am.
Kasancewa suna zubowa ne ga hannunta.
Na'am. Wannan yake cewa salam, Allah gafarta malam, ƙanina ne bai wuce ɗan kimanin shekara 11 ba. Ya yi mafarkin yana faɗa da zaki kuma ya kashe zakin. Don Allah malam, menene fassarar mafarkin nashi?
To shi ɗan shekara 11 mafalki yana kokowa da zaki masassara ce. Mutum zai yi amma zai jin dama.
Subhanallah. Na'am.
Amma in wani mai mulki ne mulki yana kokowa da zaki, to wani jayayya ta za ta haɗa shi da wani basarake, wani mai mulki irin shi.
Na'am.
Domin cikin ɗabi'un da mun ka karanta na dabbobi, mun yi magana game da zaki. Shi zaki yana da ɗabi'u da yawa, daga cikinsu akwai rashin lahiyar da ka takura shi wadda ita ka damu ne.
Na'am.
Bai da ciwon da ka wahalshe shi kamar ta shine masassara.
Na'am.
To shi na sai su malaman tabiyar ru'ya suka ce idan mutum mafalkin gashi yana kokowa da zaki, to idan dai ba mutum na wanda yake cikin mulki ba ko yana riƙe da wani mukami babba, to ya nuna masassara ce zai yi. In ko kai mafalkin ga ka hau zaki kana jujjuya shi wanda ka kaso, to za ka samu wani mai mulki ya baka dama cikin gwamnati te ko cikin mulki ne ya kasance duk wanda ka ga dama kana yi, shi yake nufi.
Na'am. Wannan take cewa salam, Allah gafarta malam, ni bazawara ce. Ina al'adata ina shekara 1 bata zo min ba, sai na yi mafarkin ta zo min da yawa, kuma sai ga fitsari ya zo ya wanke ta. Ta ce malam tana so a fassara mata wannan.
Bazawara ta ne ba ta da aure.
Ba ta da aure yanzu kenan.
To ita al'ada In mace ta yi mafalkin jinin haila ya zo mata, za a lura wace irin mace ce. In wadda take an yanke kamna ne da gare ta na samun haihuwa, misali wadda malaman fiqh ka cewa Aisha wadda an ka yanke kamna daga samun cikinta, to ita ko za ta samu ta haihu.
Na'am.
Domin su sun istidlali, sun kawo hujja da ƙaulin Allah maɗaukin sarki cikin Alƙur'ani lokacin da Annabi Lutu alaihi salam mala'iku suka zo suna so su halaka wannan alƙaryar game da abin da su waɗannan mutanen suke aikatawa.
Na'am.
To suna ba annabi bushara, shi annabin suna ba shi bushara cewa aiko su ne su yi wannan aikin.
Na'am.
To matar shi tana kusa tana ji ta ne musu hidima, to sai ta yi murmushi. To su ga malaman luga sun ce addahaku da larabci yana nuhin zuwa haila.
Na'am.
To kawo da aya ce fa dhahikat fa basharnaha bi ishaqa wa min wara ishaqa Yaqub.
Na'am.
Lokacin da ita, wasu malaman tafsiri sun ce dhahaku ɗin ga yana da ma'anar murmushi.
Na'am.
Wasu ka ce a'a, yana da ma'anar zuwa haila gare ta, ma'ana lokacin ta kai shekarun da ta kai shekara 90 da ƙari, ko 95 ko da uku ko da huɗu, abinda dai bai kai shekara 100 ba.
Na'am.
To tana da wannan kuma bata haihu ba.
Na'am.
To jin daɗin da ta yi na cewa za a halaka wasu mutane waɗanda suke aikata wani sabo, to sai Ubangiji ya sa haila ta zo mata daidai wannan lokacin, sai ta samu cikin Annabi Ishaq alaihi salam, ko bayan shi aka samu an ka samu ta ci gaba da haihuwar.
Na'am.
To sai su malaman luga sun ka ce zahaku dai yana nuhin zuwa haila ne. To su malaman fasara mafalki suka ce in dai mace wadda yake an yanke kamna da gare ta ne sai ta yi maholkin ga ta haila ta zo mata, to ya nuna cewa samun ɗa ne.
Na'am.
Za ta samu
haihuwa.
Za ta samu haihuwa.
Na'am.
Don haka ita wannan ta ce tana daɗewa ba ta yi al'ada ba.
Tana shekara ɗaya.
Don ka san mata game da al'ada sun kasu kashi uku.
Na'am.
Akwai wadda duk wata tana yi.
Na'am.
Akwai wadda sai ban wata 6 take yi.
Na'am.
Akwai wadda sai shekara to ita wadda tana cikin waɗancan.
Tana cikin su.
To shi na ita kan lalle yana nuna cewa insha Allah In Allah yadda.
za ta samu rabo. Na'am. To masu sauraro, idan yanzu kuke kunna akwatin rediyon ku, kuna tare da gidan rediyon Garkuwa FM mai watsa shirye-shiryenta akan mita 95.5 a nan birnin Sokoto, inda muke a kai tsaye a cikin shirin fassarar mafarki a musulunci. Dan da za ku iya turo muna saƙonni ba kira ba, ita ce 070 63 60 66 92. Saƙonni ba kira ba, a kula. Malam, saƙonmu na gaba yake cewa salam, sunana Bilyaminu. Abokina ya yi mafarkin cewa na samu lafiya saboda na daɗe bani da lafiya. Sannan ni na yi mafarkin na ci jarabawa saboda ina karatu a makarantar School of Matric. Ya ce malam, don Allah yana son a fassara masa wannan mafarkin nasa.
Shi bai da lahiya, abokin shi ya yi mafalkin
ya samu lahiya.
Shi kuma kai ne
karan kai ne, shi kuma ya yi mafalkin ya ci jarabawa saboda yana karatu a makarantar matric.
To duka mahalkinsu daban-daban ne, kuma duka ma'anarsu gare shi take.
Na'am.
Insha Allah dai zai cin jarabawan nan.
Na'am.
Da ya yi mahalkin ya yi, shi kuma wancan da abokin shi da ya mai mafalki, shi ma in Allah da zai warke ciwon da yake da shi. Duka mutum guda ne adda waɗanga abin nan, wannan tawilin. Domin shi wanda ya mafalki, ɗan uwanka yana iya ma mafalki, aboki na iya yi ma, ɗa na iya yi ma uban shi, bawan mutum ya nemi shi. Wani lokaci ma har wanda baka san shi ba, bai taba ganin ka ba, baka taba gane ba, za ka yi maholki amma fassarar shi take shi wancan din. Wani lokaci wanda kuke da suna guda za ka yi maholki ya koma gare shi, saboda kai baka cika sharuɗan da ya kamata ka cika ba, wannan mafalki ya tabbata gare ka.
To wannan yake cewa salam, algafarta malam. Ya ce ni ɗan kasuwa ne kuma ina da aure. Ina yawan mafarkin gidan da na gina ya ƙone ko kuma ya koma fili. Kaji fassarar wannan, kaji mafarkin shi kuma wannan ya ce yana son a fassara masa wannan mafarkin.
To shi ko da mun kamar da hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa maholki Gehen tasiri ne ga ɗan adam zuwa kashi biyu. Na farko ya ce mafalki mai kyau daga Allah yake zuwa, sai ya zamanto in ma bushara ko kuma gargaɗi. Ma'ana wani abu ne zai faruwa gare ka, sai Ubangiji ya nuna ma domin ka samu ka yi ƙoƙari ka yi addu'a domin Allah shi ma maganin wannan abin. Ko kuma wani alheri ne zai zuwa gare ka, sai a yi ma bushara ka ji shi kahin zuwa ta ka kasance cikin farin ciki. To shi kawo mafalkin gobara, malaman fasarar mafalki sun yi bayani guda biyu. Na farko sun ce idan an ka ga gobara ta kama da hayaƙi, to yana nuna cewa za a yi wani rigima cikin gidan da an kaga gobara ta kama.
Subhanallah.
In kuma an gani a gobara ce ɗaya halshen wuta, shi kuma wata jarabawa ce za a jaraba shi wannan mutumin wanda ya yi mafalkin gidan shi ko gidansu abin ya faru.
Na'am. To saƙonmu na gaba yake cewa salam, sunana bawan Allah. Allah ya jarabce ni da yin lalata da wata mahaukaciya. Bayan Allah ya shirya ni, na kwanta bacci sai na yi mafarkin kuma ina sake lalata da wata mahaukaciyar a bainar jama'a. Ya ce malam da Allah yana son a fassara masa wannan mafarkin nasa.
To shi kawai tun da ya yi bayanin cewa ya taɓa yin wani wannan abin da wata mahaukaciya, kuma sai gashi cikin mafalkin kuma gashi ya koma yin mafalkin yana yi daɗa ko da ita ko da wata irin ta dai. To su ga gihe malaman fasarar mafalki shi wannan bai da mahalli. Wanga mafalkin nashi bai da mahalli, ma'ana yana cikin adghasu ahlamin, waɗanda cikin adghasu ahlamin ɗin ko sun kasu kashi bakwai. Cikinsu akwai aikin da mutum ya saba yana yi, zamanto cewa kana aikata wannan aikin sai ka kwanta kai mahalkin kayi shi. Shi wannan sun ce bai da mahalli na wanda za a yi fassara shi, domin abu ne wanda ka yi can baya ya dawo. Ko kuma abin da mutum ya kwanta cikin zuciyar shi yana tunanin shi, shi ma sun ce bai da muhalli, don ko da man cikin zuciyarka akwai wannan abin.
Na'am. To wannan saƙon na gaba namu malam yake cewa salam, take cewa salam, dan saƙon na mace ne. Ta ce ta yi mafarkin tana wankan haila tare da wata 'yar ajinsu, suna wankan haila tare, kuma a islamiyya kawai suka haɗu. Ta ce da Allah malam tana son a fassara mata wannan mafarkin nata.
To shi wannan mafalkin nasu ya nuna cewa akwai wani laifi wanda suke aikata amma za su tuba. Domin yin mafalkin ana yin wankan haila ga mace ya nuna laihi ne take aikatawa amma za ta tuba. Za su yi tuba don shi wannan wanka yana nuna tubansu ne. Amma misali a ce jinin haila ne ya zo ya doge ma mace, to ya nuna cewa kawai irin istihala kenan. To ya nuna cewa tana aikata wani laihi amma kuma ta kasa ta bar wannan laihin. Shi a bambancin istihala da haila ga su malaman fassarar mafalki.
Na'am. To malam, duba da lokaci ya kamata mu ƙara ba masu sauraro lambar da za su iya tuntuɓa turo mana saƙonni ba kira ba. Lambar da za ku iya turo mana saƙonni domin a fassara muku mafarkayan ku tare da cika sharuɗa waɗanda aka sa na fassara.
Don har yanzu akwai matsaloli da sai ka ji an haɗe mutum bai ba da bayani cikakke. Ko da a ce misali wani bai son ya ji sunan shi. Ai in mutum ya ba da misali an ka san huskar maholki ne, ba sai an haɗi sunan shi ba.
Ba sai an haɗu suna ne ba.
Amma dai mu muna da bukatan mu san suna, mu san aikin mutum, mu san ma inda yake zaune. Da wani lokaci kake zaune yana da tasiri. Yanzu misali wanda yake wani gari inda ake tashin hankali, ya kamata ya faɗi cewa ina gari kaza. Mu za mu iya fahimtar cewa garin nan ga abubuwan da ke Don yanzu misali sai mutum yana wani gari inda ake tashin hankali sai ya mulkin Sayyidina Ali radiyallahu anhu.
Ga yanayin da
Idan kai mulkin Sayyidina Ali, shi kuma wannan an kai ƙarshen tashin hankalin wurin. Haka kuma in kai mulkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ɗaya daga cikin annaba, duka ya nuna an kai ƙarshen tashin hankalin. Amma in ba inda ake tashin hankali ba an kai mafalkin Sayyidina Ali, to ya nuna samun ɗaukaka ne, samun mukami ne ga shi wanda ya yi shi, amma kuma zai huskanci wasu mutane waɗanda suke za su yi mai zagon ƙasa ga gwamnati shi. To kaga in bai faɗi can ba, ba za mu iya fahimta mu san ina na abin yake ba.
Wannan haka yake. To masu sauraro, kamin dai duba da lokaci na harara mu yana ɗaga mana hannu, lambar da za ku iya turo mana saƙonni ba kira ba a cikin wannan shirin ita ce 07063.
60 66 92. To duba da yanayin lokaci, masu sauraro, saboda lokaci a nan za mu dakata a cikin shirin, kuma sai wani mako idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin hukumar gidan rediyon Garkuwa FM da kuma malamin da kuka kasance da shi a cikin shirin, Malam Aliyu Yakubu Gobirawa, da ni kuma Nasiru, ni Ishaq Rufai Lila Amara nake muku ma'asalam, sai wani sati idan mai kowa mai komi ya kai mu, ina za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin.
Nubina.